Da yake gabatar da wa'azin, Malam Nasiru Abubakar As-Samrawi ya ce watan Zulhajji shine wata na 12 a shekarar Musulunci, kuma yana ɗaya daga watanni guda huɗu masu alfarma. Haka ma watan shine wanda ake gudanar da aikin hajji gadan-gadan, don haka ne ake buƙatar sauran musulmin duniya su yi tarayya da alhazai wajen yawaita ayyukan ibada a ciki. Malam Nasiru As-Samrawi ya ce muhimmancin kwanaki 10 na farkon watan ne yasa Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su. Ana kuma linka ladar ibadu a cikin kwanakin.
Wani ba abin da ya kaso yanzu ya yo tahiya, ka ɗauki ruwan sanyi ka bashi, ko ka ɗauki kunun zaki ka bashi, ko kunun soko ku sauransu. Al-ihsanu alal jami. Kwanukan nan 10 mu tsaya mu dibi nau'o'in ihsani, me za mu yi mu kyautata ma 'yan uwa.
Malam Asmarawi ya yi bayanin ana buƙatar yawaita sallolin nafila bayan farilla da azumi da karanta Alƙur'ani da sadakoki da ci da mutane abinci da sada zumunta, tare kuma da kauce masaɓan Allah ƙarami da babba.
In akwai halin ba da rago, don Allah ka ba 'yan uwanka raguna. Ka diba cikin 'yan uwanmu mata, su kuma ƙoƙarin da ta kai da ta zo ta yayin gaza a yanka mana, to yayin da ba a riga ne ba ta da hakan ta ce ina na kama kan ita magana cinya a ita ce.
A cikin jawabin sa, kwamishinan lamuran addini Alhaji Suleiman Adamu Gumi ya yi kira ga mutane da su kyakkyawan amfani da wa'azin da suka saurara.
Malam ya yi bayanai akan ibadodi wanda ake yi cikin wannan. Na farko dai akwai azumi tun da 1 ga wata har 9 ga wata, wanda Allah ɗaya san iyakan ladar da za ka samu wanda ya yi waɗannan azuma. Wanda kuma bai samu yi ba, ya yi na 9 ga wata da ranar Arfa.
A mako mai zuwa ne idan Allah ya nuna mana za a fara waɗannan kwanuka 10 na farko masu alfarma. Daga filin wa'azin mako, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.